To shi yanzu wannan kun ga Lattijo yanzu bayanin da yi nan ga yake Amurka yake. Ya ce to lokacin da ake demokradiyya da aka ce shi ya bada kuɗin shi a bisa kan kuɗi na Airtel ko nimi, dan mi bai huto ya bayani ba? In ni ne, tunda ina fatawa ina nimi, zan huto in yi bayani. Je vais dire ça. To yanzu wancan ai a lokacin nan damar maganan ne ma babu ka huto ka yi maganar. To yanzu kuma wanda suka huddo damar a zo a yi maganar kuma hallo sai ka ga da sannu sannu ana barin hakan, hakan kuma sai ya koma kamar yadda muke ga wannan hayaniyar da ake yi a Najeriya. Hayaniya kawai da ake yi. Wannan malamin ya kafirta wancan, wancan ya bid'anta wancan, wancan malamin da shi da wancan gwamnan, wancan malamin da shi da wancan, wancan waye, wani abu kaza haramun ne, bid'a ne, shirka ne, wuta zaka, hoto shirka ne, bid'a ne. Kuma ga su kuma hallo ana gwado ku a tele kuna yin wa'azi. Ba hoton ba yanzu kai har kamara ma gashi nan kana magana. To kuma ɗalibai su ce Allahu akbar, sai a ba takbir. Haka al'ummar mu take. Addini wayewa ne, ba haka ba ake yi wannan, ba haka ba komai ake jihowa ana ɗora al'umma saman shi. Ha? Ana ɗora al'umma abinda bai kai bid'a ba a ce bid'a ne, abinda bai kai shirka ba a ce shirka ne. Ba kowace bid'a ba za ta kai ka jahannama da ake kullu bid'atun dalala wa kullu dalalatin finnar. Ba kowace bid'a ba ce za ta hudda mutum daga cikin addini ko ta kai shi a ce mutum kafiri ne a yaƙe shi. Ba haka ba ne. Sai ka fayyace duka hadisai da ake kawowa, to sai a ɗauko shi malamai hadisan sai a fassara shi a baibai. Akwai hadisi na Aisha, wa man ahaddasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun, ko na Abdullahi bin Umar, wa man amila amilan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duka ya zo mun karanta su a cikin wannan kafafa na hadisai, an yi hadisai wannan hadisan suna nan an yi su. To haka muke kawo muku hadisan da aya, hadisi da aya, shine sunna ta manzon Allah. To miye sunnan? In ka ce sunnan manzon Allah kake bi, kitabu sunna. Kama arsalna fikum rasulun minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kama arsalna fikum rasulun minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Duka wannan sai ka ɗauko su da ayoyin Qur'anin da hadisan. To wace irin bid'a kuma ake zance take kai mutum ga kafirci ko ta hudda mutum daga addini? Baka san hakan gaba, maulidi bid'a ne, wuta za shi mai maulidi. Haka ne, wuta za shi, tunda manzon Allah zamanin shi bai yi ba maulidi. Duk wanda ya maulidi kafiri ne, wuta za shi, mushriki ne. Wanda yake shan rubutu mushriki ne, wanda yake sa laya mushriki ne, wanda yake zuwa kabari mushriki ne, wanda yake kaza mushriki ne. Ba haka bane. Duka da wannan fahimta na tayi da a cikin ta na taso, gidan da na taso ne. Izalal wannan na kwankwaɗe ta, na san menene. Na kwankwaɗe ta da kyau, wanda suke cikin wannan kafa sun sani. Na kwankwaɗe ta. To amma kullum in kana bincike, kana karatu, kana gane abubuwa, to duk kurakuran da kake sai ka dawo kuma al'ummar da kake ma fatawal sai ka ɗora suka ce baya mun yi kuskure, amma a yanzu mun fahimci gaskiya ga inda abin yake, saboda sakamakon karatu kaza ko aya kaza da na ɗauko he na fahimta wannan al'amari wancan ba haka bane, ga abin da yake shine mafi gaskiya mafi inganci kaza kaza kaza. In ka ɗauki wannan aya ka gama ta da wancan aya ta Qur'ani, wancan hadisi ka ɗauko shi ka gama shi, sai ka huddo sakamako. Amma ba ɗauka ba za ka yi kawai abin da daman na kullun ne ake yi. Kamar yadda nace, in ko tafsiri ne guda za ka ɗauka kullun shine za ka yi ta yi, ko Ibn Kasir ne ko Ibn Majah ne ko At-Tabari ko kaza, duka za ka ɗauko wayanci abubuwa su da suke su ma suna tafiya da zamanin su da lokacin su. Akwai ayoyi na Qur'ani nace muku c'est ouvert jusqu'à la fin des temps, il y a des versets qui sont limités, il y a des hadiths qui sont limités, il y a des hadiths qui sont aussi donc ouverts jusqu'à la fin des temps. Akwai wani guri in Allah ya yi kira ya ce ayyuhal ladzina amanu da sahabbai ake a cikin Qur'ani. Akwai wani guri ya ce ya ayyuhal ladzina amanu da kowa ake. To wannan shine ya kamata duka mu fahimta a cikin irin waɗannan matsaloli. Sai an fayyace ka gane wannan magana da ake ga wanda ta shafa, ga wanda bata shafa ba. To yanzu kun ji ya ce lokacin shi Latija ya ce to da aka yi wannan da aka ce aka sa musu haraji, Hasimi Masa'udu waye aka waye ya fito yi magana. To amma a yanzu da aka kawo kuma hallo yanzu wannan abu da ake kawo na culture mu ne da sauran, haramun ne mu raya culture mu, haramun ne. Kowace al'umma da ka sani suna da al'adarsu da culture su. Ba za a hudda su ba daga cikin al'adarsu da culture su. Kuma Allah bai ce ba wannan abu na culture ku ko wani al'ada da kuke wanda bai saba ma ba tauhidi, bai saba ma ba addini, ba haramun bane. Amma abin da a cikin shi zai iya kai ga sabo, wannan shine za a iya zawa kuma malamai da ilimi da komai sai a ce a gyara. Shikenan. Voilà.